Kar ku ji tsoro, duk abin da zai faru a lahira da sauƙi, ba matsala. Nahnu ko alla takhafu wala tahzanu, kar kuma ku yi bakin ciki akan abin da za ku bari a bayan ku. Ai mafi tsadan dama abin da za ka yi bayan ka ta yi kyau shine kai ka bi Allah. Iya maganan kenan. Tara musu dukiya ka bar musu ba zai warware musu matsalarsu ba. Laifi ka bar ma 'ya'yanka, amma dai kar ka ɗauka kuma wannan shine mafitarsu. Alla takhafu wala tahzanu, kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Abinda za ku fuskanta in kun mutu ba tsoro, Allah zai amintar da ku. Abinda za ku bari a baya ba zai tozarta ba. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibantanku, muna tare da ku a rayuwar da kuka yi a duniya, wa fil akhirah, haka nan a lahira muna tare da ku, Ubangiji zai amintar da ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Idan kuka mutu, duk abin da ranku ke so, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku dai bisharar ku da gidan aljanna wadda dama ake alkawarta muku. Aljanna ce makomar ku, aljanna ce. Tun kan a cire ransa mala'ikan zai ce mishi kar ka daga hankali, aljanna da ka shiga. Bayanka kuma kar ka daga hankali, Allah zai kula maka da bayanka. To haka mutanen banza su ma in sun zo mutuwa, da firgici da maganganu na tashin hankali, akwai wadda in mala'ikan ɗaukar rai, mala'ikun suka zo ɗaukar ransa, he sun mai duka kafin su cire ransa. Shine fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum.
الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Sai an lallasa shi, an mai mugun duka kafin a cire ransa. Akwai da mala'ikan in ya zo cire ran shi zai ce mishi, wane, wace irin rayuwa kake? Fima kuntum, a ina kuka kasance, yaya rayuwarka ta zama haka? Ƙasar mu ne, ai irin kaza ne, ai irin kaza ne. Sai su ce mishi, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمين يقول الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها.
To duk dai waɗannan gasunan ɗaukar rai ne iri-iri daban-daban. Wani bawan Allah ne, mutumin kirki, yana da waɗannan yaransa guda biyu ƙanana, ba su balaga ba. Sai jinyan ajali ya same shi. Yana da dukiya, sai ya yi tunanin idan ya ɗauki dukiyar nan ya ba ma yaran nan, to lalacewa za ta yi. Ya yi gudun kar ya danka a hannun wani ya zama an shiga hakkinsu, sai ya tone ƙasan katangar gidansa, sai ya bisne dukiyar, sai ya roki Allah ya nusar da yaran nan bayan sun mallaki hankalinsu inda ya ajiye musu dukiyarsa. Sai ce wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati, wannan katangan ta waɗansu marayu ne guda biyu a cikin wannan birni da muka shigo. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙasar katangan akwai dukiyarsu, taskarsu da uban mahaifinsu ya ajiye musu a ƙasanta. Wa kana abuhuma saliha, babansu salihi ne. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakrija kanzahuma. To Ubangijinka kuma yana nufin idan yaran nan suka girma, suka balaga, suka mallaki hankalinsu, to Allah sai ya tsinkayar da su kan inda dukiyarsu take, sai su kwashe dukiyarsu. To yanzu da katangan ta karye, shine Allah sai ya umurce mu mu gyara ta, saboda in katangar ta faɗi za a yi warwason dukiyarsu.
Wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri. Kamar wani ne ya tambaye shi ya ce, to Allah, yaran nan me suka yi aka musu wannan gata? Jama'a ne kun fahimta? Wato yara ne marayu guda biyu, aka bisne musu dukiyarsu a ƙasar katangan gidansu. Allah sai ya turo Annabi Musa da Khidir su gyara katangar. Ba fa malamai aka turo ba, ba fa ustaz. Annabi Musa ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli, aka ce su gyara wannan katangan. To yara ne kuma ba balagaggu ba, alƙalami bai fara aiki a kansu ba, balle a ce wani bauta suka yi ma Allah har suka samu wannan matsayin. Kamar wani ne ya tambayi Allah ce, to yaran nan me suka yi ne? Allah ya ce wa kana abuhuma saliha. Allah ya ce babansu mutumin kirki ne. Kun ji abin da suka ribata? Wa kana abuhuma saliha. To in kana so bayan ka ya dore, ka yi ƙoƙari ka tashi ka yi nagarta. Allah zai kula maka da bayanka.